Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu. Yau na zo mana da albishir. Wato yau ina cikin farin ciki, ina cikin farin ciki sosai. Don yau tashar mu ta Abokiyar Hira ta cika mutane 50,000. Gaskiya babu abin da zan ce da ku sai godiya. Masoya Abokiyar Hira a duk inda kuke, ina godiya, ina ƙara godiya. Dan da ku ne muka haɗu muka tara wannan mutane 50,000 ɗin. Na gode familin Abokiyar Hira, Allah ya bar zumunci. Kuma labarin yau, na sadaukar da shi ne ga dukkanin abokan hira a duk inda suke. Bismillahi Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na 13. Wani wani irin abu ne, ko dai ba ta da rabon aure ne? Duk wannan shirin da take gashi ta sa ƙwallon da turaren amma ya ki tsaya su haɗu? Mutum ya dinga ɓacewa kamar wani macijin tsafi? Sai a lokacin ta ji ƙamshin turaren nan mai kama da na ‘yan bori ya dame ta. Ta kama hijabinta ta goge hawayen, ta gyara fuskarta, ta yadda Baba Yalwa ba za ta gane ta yi kuka ba. Sannan ta koma cikin gidan tana wucewa ɗaki cike da takaici. Haka ta wuni ranta baƙin ƙirin saboda takaici. Ta dai kulle ragowar ƙwallon da turaren ta jefa a jaka da niyyar idan baba ya kuma zuwa, insha Allahu za ta yi amfani da kayanta. Sai da ta kwana 5 a gidan Baffa, sannan da Abba ya zo da kanshi ya ce ta shirya su tafi, in an kwana 2 ta dawo. Ai kuwa da tsallanta ta haɗa kayanta, domin dama zaman ya ishe ta. Amma da ta tuna zaman da za ta je ta ci gaba da yi a gidan, sai murnar ta ɓace. A can ƙasan zuciyarta kuma tana addu'a Allah ya sa Ahmad yana nan, ko kallon shi ta yi, saboda kyakkyawar fuskar shi tana saka mata nishaɗi. Dawowar shi kenan shiga ɗaki yayin da Momi ta tashi ta fara gyara dining, dan ta san yanzu zai fito ya ci abincin dare. Kafin ta gama gyara wayarta da ke kan kujera ta fara ƙara. Ta ajiye farantin da ta ɗauko ta ƙarasa wajen kujerar ta ɗauki wayar. Tana kallon sunan mai kiran ta yi murmushi, sannan ta kara waya a kunnenta. Sallama da aka yi mata ta amsa. Wa alaikum salam. Hajiya ta kin? Ta ɗan yi shiru tana sauraro. Nan da nan ta dafe ƙirji tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki Hafsa Musti. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sa ya huta. Sai kai sallama ta jefar da wayar akan kujera, ita ma ta wayar ta zauna jagwab. Hajiya Salma ce ta kira ta take gaya mata mijin Hafsa Musti ya rasu yanzu. Dukansu ƙawaye ne, tare suka yi secondary school, kuma a unguwa ɗaya suka taso. Aure ne ya raba su, kowace aka kai ta inda mijinta yake. Da yake zamani ne na waya, har kawo yanzu kuma suna zumunci. Kuma in dai biki ya faru ko kuma jaje, duk suna zuwar wa junansu. Yaransu ma har sun san junansu. Sai dai da yake Salma da Hafsa yaransu yawanci mata ne, ita kuma nata maza. Nan ya same ta a zaune, bata ma san ya fito ba. Lafiya dai? Na ji kina salati. Sai da ta share ƙwallo da ta makale a idanunta sannan ta bashi amsa. Mijin Hafsa ne ya rasu. Hafsa unguwarmu. Yanzu Hajiya Salma take gaya min. Allahu akbar. Ba shi da lafiya ne? To, in ma dai yayi jinya gaskiya ni ban ji ba. Da yake mun kwana biyu ma ba mu haɗu ba. To Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Dan da aka gaya mata rasuwar jikinta yayi sanyi, da haka kusan shi kaɗai ne yake ta hirarsa, dan ba ta iya bashi amsa yadda ya kamata. Sai da ta ji ya ɗan yi shiru sannan ta dube shi. Gobe idan Allah ya kai mu ina son in je in mata gaisuwa da safe, kamar wajen 9 na safe haka, tunda ba ni ce zan yi abincin dare ba. Kaga bayan la'asar sai na dawo. To Allah ya kai mu. In ya so idan na isa kasuwar sai ki min waya, sai na sa Lalo ya zo ya kai ki. To na gode. Lalo yaron Abba ne. Duk wani aiki in dai a mota za a je, shi yake aika ko Madu. Da haka ko a gidan ina za su je kasuwa, in dai ba Abba ne zai kai su ba, to sai dai Lalo. Sai da ta gama shirya tsaf sannan ta kira Abba. Na shirya, ta faɗi lokacin da ya amsa wayar. Tab, kin ga kuwa har na manta wallahi, yanzu nan na aiki Lalo, kuma zai kai bayan azahar kafin ya dawo. Ta san halin shi, in baya son ta fita haka yake yi, ya fake da rashin direba, domin shi baya son matar shi tana fita a motar haya. To lokacin ma da yake fama da mota ɗaya, balle kuma yanzu da yake da motoci uku da masu tuƙa motocin duk suna nan a gida.
Nan da nan ta ce, ai kuwa sai dai na hau tasi na tafi, in ya so bayan la'asar ɗin sai ka turo shi ya ɗauke ni. Saurin me kike? Ki jira bayan azahar ɗin mana. To Allah ma ya so ki, ga madanan ya shigo. Bari in turo shi ya kai ki. Yauwa to na gode. In kin tashi dawowa sai ki min waya, sai a zo a ɗauke ki. Nan ma amsa ta da to, suka ajiye waya. A can ko gida, amarya na jin ƙaran buɗe gate Mari ya shigo da mota. A sannan ne ta tuna tana son ta kai yaranta 'yan biyu asibiti a musu allura ta rigakafin su, wadda ta ƙyanda ce. Don wancan watan ya kamata ta kai su, amma ta manta, sai yanzu da ta ga yaran sun fara ƙyanda ga zafi, sannan ta tuna. Nan da nan ta ɗau waya ta kira Abban. Sai da ta gama masa bayani ya fara faɗa. To da can me yasa biki kai su ba? Kika bari sai da na fito sannan zaki kira ki gaya min. In an kwana biyu kuma sai ki kwaso musu ƙyandar a makaranta ko? Da ya ji shiru ya ci gaba. Momi zai kai anguwa, idan ya kai ta sai ya da ya kai ki. Ni dai dan Allah ya fara kai ni. Ina da test 12 na rana. Yaushe har na je asibiti Nasara na da na tafi makaranta kafin 12. Kuma gashi yau Alhamis, idan ban je yau ba sai dai mu jira zuwa next week. To ai duk shiriri take ce ta janyo. Ki je ya kai ki, bari na yi masa magana. Har momi ta shiga mota ta zauna wayar mada ta fara ƙara, da ya duba ya ga Abba ne. Da haka ya tsaya da jan motar ya amsa wayar. Bata san me Abban ya ce mishi ba, sai kuma ya sa wayar a speaker yana faɗin, eh Abba, bari ta fito, sai na fara ajiye momin tunda ita ƙarfe 12 za ta dawo, sai kawai na jira ta a asibitin. Wai baka ji me na ce maka ba ne Madu? Idan ka tsaya ajiye momi za ka makarar da ita, tana da test 12. Momi ta jira, in ka dawo sai ka kai ta, ba gaisuwa za ta ba? Abba momin fa ta shiga mota. Wai me ke damun ka ne? Ba ni momin. Abban ya faɗi a hasale. Sai da ta kashe loudspeaker sannan ta kara wayar a kunnenta. Kina ji ko? Ki koma gida ya kai Sauda asibiti, in ya dawo da ita sai ya kai ki. Kafin 12 za ta dawo. Za a yi wa Baffa da Hanan allurar rigakafi ne. A sanye ta ce to su je mana, in ya so ni sai na hau tasi. A'a, ki jira shi kawai. Ta miƙa masa waya ta fice daga motar kafin ya ce wani abu. Shi ma ya kawo iya wuya don takaici. Dama gashi ya tsana a ce ya kai Sauda unguwa. Kafin momi ta ƙarasa bakin ƙofa sun fito ita da yarinya da ke mata aiki da ‘yan biyu a hannunsu. Yana kallon da ta madubin motar ta kalli bayan momi ta yi wata irin dariya tana toshe baki, sannan ta kalli mai aikinta. Ita ma dariya ta yi, sannan suka ƙaraso suka shiga bayan motar. Tana shiga ta jefar da jakarta a falo, ƙwalla na sauka a fuskarta. Sai da ta shafe fuskarta ta sannan ta yadda kuka take. Ta rasa kukan takaici ne ko Hafsa take wa kuka. Ta san ita ma tana sa rai da ita, tunda ita Salma tana Abuja. Kullum buƙatar ta ba ta da muhimmanci kenan, sai dai a biya ta Sauda, inda sauran lokaci sannan za a yi mata tata. Basin fa ya ce za a kai su, wanda ta san ba abu ne mai sauri ba. Kowane lokaci ma za a iya kai su. Kuma me ma zai hana su fita su duka a ajiye ta? Amma an ce wai ita tana da makaranta. Wato ita ce ba ta da abin yi, da haka sai a ɓata mata lokaci yadda ake so. Irin waɗannan abubuwan su suke sa tana ƙara raina Abban, tana kuma gane yadda ta ɗauke shi ba haka ya ɗauke ta ba. Ta kasa daurewa, ba za ta iya barin Hafsa ita kaɗai ba a rana irin ta yau, don haka ta sake dabara. Ta ɗaga waya ta kira Abban. Salma ta iso, za ta biyo min yanzu nan mu wuce, da yamma ma za ta dawo da ni. A, har ta zo daga Abuja? Eh, yanzu jirgin su ya sauka, kuma ƙananta ya kai mata mota airport, ta zo za mu wuce. Yadda ya ji muryarta ya san ba za ta karɓi amsar da ba ta so ba, da haka ya ce to shikenan, sai kin dawo, Allah ya ji ƙanshi, ki yi mata gaisuwa kafin na zo. Kafin ta fita sai da ta yi wa Madu message, na tafi gidan gaisuwar, idan ka gama ka koma wajen Abban. Har ya kai su asibitin bai ce musu komai ba, don da dama shi ko gaishe ta ma ba kullum yake ba, sai ya ga dama. Ya samu inuwa ya fakin suka fita daga motar. Ta zagayo inda yake tana faɗin mun fito a nan za mu same ka? Ba tare da ya kalle ta ba ya ce eh. Har sun fara tafiya ta juyo ta buɗe bayan motar ta jefa jakarta tana cewa Jamila mai aikinta, na san ba za mu buƙaci wani abu ba, tunda yanzu za a tsira musu mu fito. Da rufe ƙofar motar suka wuce cikin asibitin. Suna matsa ya sake karanta saƙon momi, sai ya kirawo ta. Tana ɗaga ya ce momi fushi kika yi ko? A'a, ka ganni ma har na zo. In an jima za mu wuce gida da Anti Salma, ba ma sai ka zo ɗauka na ba. Na gaya a Abban, idan ka dawo da su kawai ka koma kasuwar. To momi, a da lafiya. Yana ajiye wayar ya kashe ta ma gaba ɗaya ya fito. Ya yi baya da motar ya juya fice daga asibitin.
Bai zame ko ina ba sai ɗakin abokin shi Adil, wanda suke biyu ke tare, da yake shi ba ɗan Kano ba ne, shi yasa ya kama ɗaki a unguwar Ɗanbare. Yana isa ya fito ya rufe motar. Har zai wuce ya hango jakarta a bayan motar, wadda ya riga ma ya manta da ita. Ya yi ƙyalƙyale da dariya, har sai da ya sunkuya ya ɗago, ya ƙara kallon jakar ya fito ce, "Bonus." Yana shiga ɗakin Adil, yana tsaye yana shirin fita. "Mutumina, ya za a yi ne? Kana nan na je na dawo? Ko za ka yi min lift cikin gari?" "No, yau ina nan har ƙarfe 200 dare mutumina. Wata wuta na kunno sai ta kusa cinye gari sannan za a gani. Je ka dawo ka sha labari." Suka tafa, Adil ya ƙyalƙyale da dariya yana faɗin, "Shege mutumina, kana wuta, ina sa maka fetur." Madu ya kai mashi duka ya goce ya fice yana dariya. Ba su fi minti 40 ba suka fito bayan an yi wa Baffa da Hanan allura suna ta tsanyara ihu. Sauda tana riƙe da Baffa, Jamila kuma tana riƙe da Hanan. Tun daga nesa ta hango wajen babu motar da aka kawo su. Ta dubi Jamila ta ce, "Kin ga ɗan raina hankalin nan. Ko ina ya tafi oho. Yanzu haka ya canza gurin fakin yana kallon mu da rainin wayo." Suka sami inuwa suka tsaya. Minti kaɗan babu alamar Madu, da haka ta ce Jamila ta zagaya ta ga ko za ta gan shi. Ta ɗauki lokaci tana zagayawa. Hanan da ta goya har ta daina kuka ta yi bacci, ba ta gan shi ba, da haka ta dawo inda ta bar Sauda. Mamaki ya lulluɓe ta, tunda ba yau ya saba kai ta unguwa ba. Kuma in baban shi ya ce ya jira ta, jiran nata yake yi. A fili ta ce, "To ina ya tafi? Ba ni jakata na masa waya." Kafin Jamilan ta ce wani abu, ta ba kanta amsa. "Subhanallahi, ai jakar tana cikin motar. Kai, amma ko idan wani wajen ya tafi sai na gaya ubansa wallahi, sai ran shi ya ɓaci." Suka koma rumfa da marasa lafiya ke zama suka zauna. Sai faman tsaki kawai take tana rungume da Hanan. Gashi ɗaya zanin goyon nasa yana cikin jakarta balle ta goya ta. Sun kai wajen minti 30 suna zaune babu alamar shi. Ta matsa ta tambayi wadda take kusa da su. "Baiwa Allah, ƙarfe nawa ne dan Allah?" 11 saura minti 2. Ta juya ta sake yin tsaki. Wani malolo ya tokare mata makogaro da ta tuna hatta ruwan sa Hanan yana cikin jakar da ta bari a motar. Da ma dai suna shan nono. Gaba ɗaya ranta ya gama ɓaci. Bata taɓa sanin Madu zai iya karya dokar ubansa ba sai yau. Sai da ta tambayi mutum biyu, a na ukun ta samu aron waya. Da yake ta haddace wayar Abban, nan ta kirawo shi. Yana ɗauka bayan ya gane murya ta ce, "Wayar wa kike kira na da ita haka? Ina taki wayar?" "Tana mota. Mun shiga ayi wa yaran nan allura mu fito ba mu ga Madun ba. Mun fi awa ɗaya a nan ba shi babu alamarsa." "To ai yanzu haka ya canza waje ne, don kuwa baya nan. Ita ma kuma momin ta yi fitar ta anguwarta. Kin ga kuwa yana nan inda kuke." Zuciyarta har tafasa take. Ta daure ta haɗiye malolan da ya tokare mata makogaro, ta ce, "Ban haddace lambarsa ba ai." "Oke, to shikenan. Ashe ba kya tare da wayarki. Bari na kira shi, ki tsaya a nan inda ya ajiye ki. Zan ce masa ya koma ya same ki a nan." Suka ajiye waya, mai waya ta karɓo wayarta ta wuce. Tana gyara zaman Hanan da ta tashi da kukanta ta sa mata nono ta sha. Sai waige-waige take yi, ta ga ta inda zai bullo, amma shiru. Minti 15 suka ƙara wucewa shiru. Ta fara gajiya, da haka ta sake roƙar wata mata, ta ba ta aron waya ta sake kiran Abba. Ya amsa yana faɗin, "Ba ku gan shi ba?" "Eh mana." "To ina ya tafi? Ina ta kiran wayarsa layukan da a kashe." "To yanzu ya za mu yi? Don ba ni da ko sisi balle mu hau tasi. Gashi daidai da ruwan shan sa Hanan duk yana cikin jakattawa." Ya ja tsaki. "Yanzu sai kun taso ni kenan? Kuma gashi ina da baƙi a nan. Sannan Lalo baya nan." Sake yin tsaki yayi. "Bari in zo, insha Allah nan da minti 30 zan zo, ko Madin, zan ci gaba da trying ɗin shi." Suna nan zaune, gaba ɗaya sun gaji. Gashi Baffa ya yi kashi a daifarsa yana ta rigima, saboda shi da zarar daifa ɗin shi ta jiƙe, to babu zaman lafiya sai an cire masa. Suka yi ta karɓa karɓa ita da Jamila suna jijjiga shi. Ta san ma ta riga ta yi missing ɗin test ɗin, sai dai kawai ta fara tunanin yadda za a yi ta je ta tsara malamin ya mata makeup. Ba ta ma da tabbas ɗin zai saurare ta, don baya raga ɗalibai ko ɗaya. Ta tsaye da wata ta sake arar wayarta, tana duba ta ga ƙarfe 1 na rana. Ranta ya ƙara ɓaci, wato Abu ma shirga siye? Ta sake kiran shi da wayar matan, yana jin murya ta ce, "Subhanallahi, ai na manta da ku. Na gaya miki aiki ya mana yawa. Yanzu zan taho, ku jira ni." Ba za ta iya cewa komai ba, don haka ta kashe wayar ta miƙa mai ita. Suka sake zama, sai da Abu ya kwashi wajen minti 20 sannan ya iso. Dan da suka shiga motar bata ce masa komai ba, shi ma kuma da ya ga tana cika tana batsewa sai ya kauda kanshi kawai ya ci gaba da tuƙi.
Kafin su isa gida ya kira Salim yana tambayar Samadu, ya ce shi ma tun safe ba su sake haɗuwa ba. Ya kira Momi, ita ma ta ce bata san inda yake ba. Duk da ta kira lambarsa a kashe, amma tana ji a jikinta lafiya ƙalau yake, duk inda ma yake. Ta san dai tsiyar Madu da taurin kansa, idan yana fitina shi baya shakkar kowa. Yana sauke sai ya juya ya tafi kasuwa, suka shiga gida. Haka ta ce wa Jamila ta dafa musu indomi, sannan ta je gidansu ta ɗauko mata Nawara da Ummi. Ita kuma ta shiga ɗaki ta shirya yaran. Har dare ba a samu layin Madu ba, don haka da magariba Aban ya dawo gida. Wajen Sauda ya fara shiga tunda ita ce da girki. Tunda ya shiga kuwa take ta fama masifa an yi mata wulaƙanci. Gashi ya sa ta yi missing ɗin test ɗinta, har da kukanta. Na ce ki bari ya dawo mu ji ko? Yaron da ba a san ma lafiya yake ba ko ba lafiya yake ba, tunda dai bai saba kashe waya ba ko cikin dare. Wallahi ba abin da ya same shi. Ya dai yi abin da uwar shi ta sa shi ne. Ya yadda ni a asibiti ni da yara ya dawo ya kai ta unguwa, kuma ya kashe waya. Motar nan ba tafi ƙarfinka ba, kuma tuntuni nake gaya maka ka siya min. Ko dan na hutawa motar haya da yara, amma ka ƙi. Ka gwammace kullum ka dinga tura ni inda za a min wulaƙanci. Ke wa ya gaya miki haka ake yi? In dai mota ce kuma na gaya miki ba zan baki mota ba. Ba na ra'ayin in ba mace mota, amma duk inda zaki je zan sa a kai ki. To in ba haka ba ne yaya ne? Kawai sun raina ni ne shi da ƴan uwansa, kuma ai dama suka samu. Duk abin da kace su yi min ma ai sai uwarsu ta ga dama. Haka ta sa shi a gaba tana ta mita har sai da ya gaji ya fice ya bar mata wajen. Yana fitowa ya tsaya a bakin gate ya tambayi Malam Bala, yau kuwa Madu ya dawo gidan nan? Bala ya ce uban ɗaki na bai dawo ba ranka ya daɗe. Ai tun da ya fita da uwar biyu har yanzu ni ban ga dawowarsa ba. Allah dai ya sa lafiya ranka ya daɗe. A'a ba komai. A falon Momi ya zauna ya kira wasu Salim. Ita ma Momi ta zauna a nan tana tunanin inda za a fara neman sa. Kawai suka ji Bala mai gadi yana buɗe masa gate yana faɗin sanda zuwa uban ɗaki na. Su Salim ne suka fara fitowa kafin ya gama fakin suka taro shi. Yadda suke tafiya a sanye suna kallon shi ya sa shi cewa me haka? Me kuke kallo na kamar wani bakon ɓarawo? Salim ya ce ka san ko tun yaushe Abba yake neman ka? Kai ko dan Allah ina ka shiga? To ba gani ba? Auta ya ce tab yau za ka sha faɗa. Ya talle mishi ƙeya yana faɗin da kai za mu raba faɗan ai. Da sallama suka shiga falon gaba ɗayansu. Kafin su ce komai Momi ta ce kai kuwa Madu ina ka shiga ne? Ana ta neman ka wayarka a kashe tun safe? Kafin ya ƙarasa Abba ya daka masa tsawa. Ina ka shiga tun safe ka bar mutane a asibiti? Abba gidan wani abokina na shiga a nan Nasarawa GRA na bashi hand out ɗin shi. Kuma ko minti 15 ban yi ba na da na ga basa nan, da haka ne zaton sun tafi. Shi yasa ma na wuce wajen Adil muka yi karatun test. Daga Abban har Momi babu wanda ya kama zancen. Don haka Abban ya ce wayarka kuma me ya kashe maka ita? Dama Abba kwana biyu haka wayar take min. Sai in ajiye ta ta kashe kanta. Sai dai ina sake kunnawa. Ina ga shi sa aka kira aka rasa ni. Kuma yanzu daga ina kake? Daga wajen Adil ɗin nake. Takaici ya kama Abba. Ya ma rasa me zai ce wa Madin da yake tsugune a gabansa yana ta wasu muzurai kamar shi aka yi wa laifi. Ya nuna shi da yatsa yana faɗin kada ka sake min irin wannan. Ka ji na gaya maka. Ya sun koya da kai ce to Abba, insha Allah, ba zan sake ba. Ko kallon shi bai sake yi ba ya tashi ya shige ɗakin shi. Ita ma Momi ta tashi za ta shige nata ɗakin. Momi ta juyo a fusace. Me za ka ce min? Tun safe ana ta neman ka? Da rashin mutunci sai ka aje matar ubanka asibiti kai tafiyar ka kashe waya ba tare da wani bayani ba? Baka kyauta ba wallahi. Dan Allah Momi ki yi haƙuri. Ba zan sake ba wallahi. Ta dube shi yadda ya kala tausayi, takaici ya kuma kama ta. Ya iya yin laifi da ganga kuma gashi da saurin bada haƙuri. Dan haka shi baya ma barin a fushi da shi. Ta nuna shi da yatsa tana faɗin kama sake don ubanka, ka ga yadda zan yi da kai a gidan nan. Ya ƙara sunkuyar da kai. Har ta juya za ta wuce ta tsaya. Kuma da safe ka same ta ka bata haƙuri. Kai mata bayanin abin da ya faru. To Momi, kin haƙura? Hararar shi kawai ta wuce ɗakinta. Dan da Abba ya shiga ɗaki yake jira ta biyo shi ta bashi haƙuri, amma ya ji shiru. Ita kuwa da ta shiga nata ɗakin sai ta hau shirin bacci, dan da ba ita ce da girki ba. Da ya gaji da jira ba ta biyo shi ba, gashi yana son ya wuce inda zai kwana, sai ya biyo ta. Hakan da Duma ya same ta ta idar da shafa'i da wuturi. A tsaye tsaya akan ta ya fara faɗa. Ba na son irin wannan. Na aiki yaro kin sa ya baro su don ya zo ya kai ki unguwa. Da mamaki ta dube shi daga zaunen da take da carbi a hannunta. Ni kuma, saboda me zan yi haka? Mu gama magana da kai na gaya maka da Salma muka tafi muka dawo?
To idan ba ke ya dawo kai ba, ina ya tafi? Allura da ta ce ba su yi minti 30 ba ma an gama? Ta taɓe baki tana faɗin, ai da yake mai gaskiya ta yi magana, zancenta ne abin ya ba na ba. Ita ka yarda da ta ce kafin minti 30 sun fito, amma ni da ban fita ba, sai da na nemi izininka, na gaya maka da wadda muka tafi, baka yadda ba, ka zo kana tuhumata. To me zan ce? Ai dai yadda ta gaya maka shine gaskiya. Ni ko na buɗe baki ma ƙarya zan maka. Takaici ya sa ya kasa magana, yayin da ita kuma ta kawar da kanta gefe, ba ta ko son kallonsa. Ya yi magana muryarsa da alamar sauka daga fushin. Kada ki fassara min magana ta ba daidai ba Rabi. Ki san ba haka ba ne. Amma dole na binciki dalilin da ya sa yaron nan ya haka. Dan da ta kawar da kanta ko sake kallon inda yake ba ta yi ba, har ya gaji da tsayawa ya juya ya fice. Ko da ya koma wajen Sauda ma ita ma haka ta kwana tana mita, duk da ya gaya mata ya ɗau mataki. Ita mataki ɗaya take son ya ɗauka, ya siyo mata mota kuma ya ƙi. Zulaiha ta yarda za ta auri Baba ƙarami domin shi ɗin ma ba shi da makusa, amma har yanzu zuciyarta na son Ahmad. Ko bai kula ta ba, in dai ta gan shi, to ranar da walwala za ta wuni. Tana sa ran in dai Baba ya fara nuna mata soyayya, za ta iya haƙura da Ahmad ɗin, tunda dama babu wanda ya san tana yi. Tana kwance a ɗaki tana karatu ta jiyo muryarsa a falo. Tun jiya ya zo weekend daga Kaduna. Sun haɗu har ma ta yi masa sanu da zuwa. Yadda ya saba haka ya amsa ta ba tare da ya kalle ta ba. Yanzu da take jiyo muryar shi gaba ɗaya hankalinta yana wajen shi. Tana sha'awar a ce yadda yake hira da dariya da auta, ita ma ya dinga yi mata haka. Amma ya ƙi. Ji take kamar ta tashi ta fito ta taya shi hira, amma ta san da ta saka baki a zancen nashi zai gwale ta, ko ma ya bar mata wajen. A hankali ta tashi ta leƙa ta hudar mukulli, ta hango shi yana ta murmushi. Da har gani tai kamar sai da ya kalle ta ya murmushin. Ta juya ƙofar baya ta tsaya a jikinta tana murmushi kamar wacce take gaban shi. Kafin ta yi wani tunani, ta wuce ta buɗe wardrobe ɗinta, ta ɗauko leda da ta ajiye kwallinta da turare, ta saka ƙwallon a idanta, ta murza sosai, don ta tabbatar ya shiga. Ta buɗe kwalbarta ta lakato ɗigo ɗaya da kyar, ta shafa a jikin hijabinta, da niyyar idan ta zo kusa da shi sai ta hura masa iskar hijabin. Kai jama'a, abin dariya wai yaro ya tsinci haƙori. Mai rabon ya sha duka dai bari bata magani. Lallai Zulaiha, kin ɗebo da zafi, kuma bakinki. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.